Jajircewa da riƙon amana da yi wa al'umma hidima da kuma riƙon gaskiya yana daga cikin dalilan da ke sawa a zaƙulo wasu daga cikin al'umma a karrama su a bainar jama'a. Kamar yadda a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 15 na watan biyu shekara ta 2025, Jami'ar Ahmadu Bello da ke birnin Zazzau, ɓangaren tsangayar koyar da ilimi, suka karrama shugaban makarantun koyar da aikin jinya da unguwar zoma na jihar Kaduna, Dr. Yusuf Bello. An gudanar da wannan taro a ɗaya daga cikin ɗakunan taro na wannan tsangaya bayan an gudanar da ƙasidu daban-daban a bainar jama'a. Daga bisani wasu daga cikin makaɗa da mawaƙa suka baje tasu basira. Bayan an kammala wannan gagarumin taro, mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki na Dr. Yusuf Bello, inda muka ji ta bakin su.
Sunana Awwal Amir. Gaskiya wannan murnan ma ba za ta misaltu ba, because dama irin wannan abubuwan ya cancanta. Wannan ba shi ba ne na farko irin wannan karramawan da aka mi. An sha karrama shi da irin wa'innan kyaututtuka da wani saboda jajircewan shi da kuma mu'amalan shi da mutane.
Sunana Dr. Ahmed Sani Getso daga Department of Human Kinetic and Health Education, Ahmadu Bello University. Wannan karramawa ya cancanta. Muna matuƙar farin ciki domin karramawa a jami'a ba ƙaramin abu ba ne, domin sai ya bi matakai daban-daban na wannan, wanda duk abin da ake bi a gani Dr. Yusuf Bello ya cancanta saboda yana da iya mu'amala da mutane, malamansa da ya yi karatu a ƙarƙashinsu kullum girmamawa ne a tsakanin shi da su. Gaskiya a matsayinmu na masana ilimi, tunda muna duba abubuwan da yake tafiya a makarantu daban-daban, gaskiya wannan makaranta kasancewa zuwan shi lalle an samu ci gaba. A da a baya akwai abubuwa da dama da aka rasa a wannan makaranta, amma zuwan shi mun auna mun gani cewa lalle wannan makaranta ta samu ci gaba ɓangaren ɗalibai, ɓangaren ƙwazon ma'aikata da duk sauran abubuwa dai da ake yi. Magana samarwa wurin accreditation da ake da abubuwa, gaskiya ya ba da ci gaba. Wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka duba aka ga cewa lalle wannan ɗa da ya karatu a jami'a Ahmadu Bello ɗa ne wanda za a yi alfahari da shi.
Sunana Dr. Aminu Umar Ningi, ni mutumin Ningi ne, kuma tun da Allah haɗa mu da shi ba wani abin da yake haɗa mu da shi wanda ya wuce kyautatawa da mutuntawa. A halinsa da na sani, wato mutum ne wadda ba shi da baƙin ciki, ba shi da hassada, mutum ne wadda ba ruwansa Wannan karama da shi ya dace dama a karrama.
Sunana Dr. Amina Bello, ni kanuwa ce a gurin Dr. Yusuf Bello. Alhamdulillahi, na ji daɗi, amma kuma dama na tabbatar za a karamta shi, don shi mutum ne wanda yake da ilimi mai amfani, kuma ilimin shi yana amfanar da mutane, kuma a duk inda ya zauna ba zai matsa a gurin nan ba sai mutane sun amfana da shi. To shi yasa wannan tsangaya a lokacin da yake matsayin ɗalibi ya zauna da su suka ji daɗi da karramancin da ya dinga yi, har yanzu ya zo ya zama ga inda matsayin shi yake, suka ce ba za su manta da karamcin shi ba, su ma a duk abin da za su yi sai sun tuna da shi, saboda shi mutum ne mai son ci gaban al'umma.
Alhaji Haruna Ahmad Fambeguwa, wanda aka fi sani da Sarkin Malaman Fambeguwa, yana daga cikin waɗanda suka halarci wannan gagarumin taro na karrama shugaban makarantun koyar da aikin jinya da unguwar zoma na jihar Kaduna, Dr. Yusuf Bello. A cewarsa, jajircewa da riƙon amana da shugabanci na gari yana daga cikin dalilan da yasa aka karrama Dr. Yusuf Bello a bainar jama'a.
Wannan abu ne na farin ciki da jin daɗi, domin duk lokacin da aka ce an karrama mutum, to akwai wani ƙwazo da ya yi da kuma wata gudunmawa da al'umma suke ganin ya kamata su kalle shi a matsayin babba. Ba haka kawai ba za a kira ka a ce a karrama ka, musamman karramawa irin ta waɗannan manyan cibiyoyi na ilimi. Sai sun kalli menene abun da ka yi, sai sun bibiyi tarihinka, me ka amfanar da al'umma, wane irin ci gaba ka kawo a ma'aikatar da kake aiki, sannan wane ci gaba ne kake kawo wa al'umma a rayuwarsu. To wannan shine yake sa a ce yau an fahimci wani abu na alkhairi a gare ka, bari a karrama mutane, bari a karrama ka domin wannan abun da kai na alkhairi. To wannan abin da aka yi wa Dr. Yusuf Bello abu ne wallahi na jin daɗi a gare mu kuma na farin ciki, musamman kamar yadda na faɗi, ba irin wanda karramawa ce irin wadda wasu suka ɗauke ta a matsayin hanya ta neman abin duniya ba. Wannan sai ka cancanta, sai matsayinka ya kai, sai kuma sun tabbatar abin da kai abu ne wanda ya shafi ya taimaki al'umma, kuma ka ciyar da al'umma gaba, kuma an samu wata natija da daraja da kai wa al'umma wanda suke alfahari da ita. Don haka kaga abu ne wanda ya kamata duk masoyi ya ji daɗi kuma ya ƙara yi masa addu'a ta fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka da kuma tsayuwa tsayin daka bisa jajircewa, domin wannan kamar izina ne ga duk wanda bai samu irin wannan ba. To wajibi ne ka yi ƙoƙari ka ga cewar a wurin da kake aiki ka zama mutumin kirkin da har mutane masu ilimi za su gane kai mutumin kirki ne, su neme ka domin su yi baka wata shaida. Karrama wannan shaida ce ai, kuma shaida Allah ne yake fara yi wa bawa. Idan Allah ya shaide ka, sai ya ce mala'iku su shaide ka, sai kuma ya ce mutane su zama shaida. To sai ka ga cewar mutane kuma suna ta kallon ayyukanka na alkhairi, sai su zama shaidar da Allah ya yi, mala'iku suka yi, kuma mutane sun yi. Don haka wannan abu ne na jin daɗi gare mu, kuma muna alfahari da wannan. Kuma mutum ne dama wanda ni na san jajirtacce, duk abin da ya sa a gaba ta fannin ci gaban al'umma, musamman wurin da yake aiki. A baya da yawa yaran talakawa wurin da yake aiki ba sa iya zuwa su samu karatu a wurin, amma zuwan shi matsayin provost, yau kowa yana iya samun karatu a nursing and midwifery. To kaga wannan abu ne wanda dole duniya za ta kalla a matsayin ci gaba, mu ma kuma muna kallon shi. Ina masa fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsa da tamu da ta zuri'a da dukkan al'umma, Allah ya ƙara mana albarka.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin shugaban sashen tsangayar ilimi ta Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, Professor Haladu Isa Bayero, wanda yana daga cikin waɗanda suka shirya wannan taro.
Professor Haladu Isa Bayero, ni ne shugaban tsangayar ilimi ta wannan jami'a, kuma mu ne muka shirya wannan taro wanda aka yi yau. Tsari ne wanda jami'a ta yi yayin da jami'a ta cika shekara 60 da kafawa, tsangayoyi daban-daban suna shirya taro wanda a cikin taron za su yi kasida ko lakcoci a game da gudunmawar da suka bayar ga jami'a da kuma ƙasa baki ɗaya.
Mu a matsayinmu na tsangayar ilimi ta wannan jami'a, sai muka ga cewa ba wai kasida kawai za mu bayar ba, shine muka duba sai muka ba su kyauta saboda rawar da suka taka, ganin gudunmawar da ake bayarwa waɗannan mutane, shine muka ce mu ba su takardar karramawa cewa mun gode, kuma su ci gaba da wannan ƙoƙari na ci gaban mutane a duk wuraren da suke.
Daga ƙarshe mun yi nasarar jin ta bakin shugaban makarantun koyar da aikin jinya da unguwar zoma na jihar Kaduna, Dr. Yusuf Bello. A nashi ɓangaren ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan karramawa da aka yi masa.
Gaskiya yau ɗaya daga cikin ranar farin ciki ne a gare ni da Allah ya nuna min wannan rana, yanda aka karrama ni a cikin malamaina da iyayena, wanda ya kasance ina ɗaya daga cikin wanda aka karrama tun da aka kafa jami'an Ahmadu Bello University tun daga 1962 zuwa yau. So wannan rana gaskiya ɗaya daga cikin farin ciki ne da kuma shaida cewa Allah ya taimaka min bisa ga burin da nake ciki tun daga nan akan sashen haɓaka ilimi. Tsakani da Allah, Allah ya sani ban san da wannan abu ba. Duka bai wuce 'yan kwanaki ba, ba su kai sati guda ba aka sanar da ni cewa in kawo takarduna na takaitaccen tarihina. An tsaya an tantance, an ga ya dace ni in anshi wannan takarda ta yabo bisa ga gudunmawar da nake ba da a sashen ilimi na ɓangaren wannan makaranta da kuma harkar ilimi a ƙasa da kuma jihar Kaduna gaba ɗaya. Ko dai ina godiya ga Allah kuma ina nuna farin ciki na da godiya a gare su yadda Allah ya sa suka ji wannan abu. Wasu ma ban gaya musu ba. Akwai mutane da yawa wanda Allah ya sani, sai dai su yi haƙuri, ban ma tuna ba saboda abin ya zo min ƙarar lokaci har kuma suka zo. To duk wanda ya zo nan gurin, Allah ya saka mishi da alheri kuma Allah ya mishi sakamako da gidan aljanna.
Wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, da fatan za a yi koyi da irin jajircewa da riƙon amana da kuma yi wa al'umma hidima na shugaban wannan makarantu na koyar da aikin jinya da unguwar zoma na jihar Kaduna, Dr. Yusuf Bello. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.
Ku nemi ilimi fitilar haskawa, ilimi fitilar kyallawa, ilimi gwadaban haurewa, hanyar ɓullewa. Mu nemi ilimi gwadaban ɗorewa, mu nemi ilimi alfaharin kowa. Ilimi don kowa, ilimi don kowa. Mu nemi ilimi fitilar haskawa.
Ko wanda bai gani ma na hangowa.
In haske na ilimi baya nashewa.
Ko wanda bai gani ma na hangowa.
In hasken da ko ina shi ke ƙyallawa.
Ko wanda bai gani ma na hangowa.
In ko wanda bai gani na fuskantowa. Duhun rashin sani ya zarci faɗowa, a wane duhun dare gun siffantawa. Mafi adon batu ƙulha kunnawa, a ciki da gaskiya baya hujewa. Wadatuwa ta zuci babbar yalwa.
Mu nema ilimi suturar sanyawa.
Kwaɗai na zuciya shi ke hallakarwa.
Mu nema ilimi suturar sanyawa.